أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. رسول جميع الرسل دون مقامه،
بصير يرى ما خلفه من أمامه،
عليم بما في الغيب حال اكتتامه،
قلوب الورى في لفظة
من كلامه، ولا عجب أن يعدل الفرد
بالجميع.
فبالحق قد وصى. Yace wallahi da gaskiya yi wasiya, kullum wasiyarsa gaskiya, gaskiya, gaskiya. Ran da zai koma ga Allah, sabai suka ce har harshensa ya makale a sama ya daina furuci. Abin da yake mana wasiya, as-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala wa ma malakat aymanukum. Yana cikin fadar haka sai aka je na jalalu rabbiyar rafiq, shikenan, sallallahu alaihi wasallama. To kaga wasiyarsa da gaskiya yake yin ta, alaihi salatu wassalam. Lokacin da yana jinya za a yi sallah bai iya fitowa ba, sai da Abubakar ya zo ya limanci. Bayan an idar da sallah, sahabbai suka jigun jigun ana ta kuka a masallaci. Sai ya fito ya riƙe sayyidina Usama da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yadda. Suka ce a san da ya fito ya sa wani mayafi a kansa. Yana fitowa ya zauna a matattakalar farko ta mumbari. Sai ya ce an gaya min halin da kuke ciki, saboda kuna jin tsoron annabinku zai bar duniya. Ya ce wani annabi ya dawwama ne, ballantana ni in dawwama a cikinku. Ya ce zan tafi gurin Ubangijina, zan zame muku mai saukar baki. Sai dinka gaya musu abin da yake so su. To ita ce gaskiyar da ya zo da ita, duk wasiyarsa gaskiya ce, alayhi salatu wassalam. Ya gaya sahabbansa ya ce a bayana za ku yaƙi wani gari ana cewa garin Misra, za ku buɗe garin, za ku kai musulunci. Ce to ina muku wasici da abu biyu, ku bi su a hankali, domin ‘yan uwana ne na jini, ina da alaƙar nasaba da su, sannan surukaina ne, ina da alaƙar sulukuta da su. Aka ce menene ‘yan uwansa na jini? Na Hajaru, matar Annabi Ismail, ‘yar cance. Afuwan, matar Annabi Ibrahim, mahaifiyar Annabi Ismail, ‘yar cance. Annabi Ismail kakansa ne na nawa? Aga Adananu ma kakansa ne na 20. Daga nan lissafin masu nasaba yake tikewa ko? Sai su ce abin da ya yi sama akwai saɓani, amma nasabar tana tikewa zuwa kan Annabi Ismail. Kaga ba a san adadin kakanninsa da suke tsakaninsa da Annabi Ismail ba. To mahaifiyar Annabi Ismail ita ce na Hajar, amma yana maganar Misra ‘yan uwansa ne, a bisa a hankali. Sirkansa kuma na Mariyatul Qibtiyya ya cance, saboda ita a bisu a hankali. Wannan ita ce wasiyarsa alaihi salatu wassalam. Duk wasiyarsa gaskiya ce, duk wasiyarsa a yi daidai, a yi haƙuri, a yi gaskiya, ita ke nan wasiyarsa. To fa bil haqqi qad wasa, ce da gaskiya kadai ya dinka wasiya. Wa billahi qad wasa, ya sada bayi kuma ga Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da zai sada bayi ga mahalicci wannan ya dinka yi alaihi salatu wassalam. Ya za a gamu da Allah lafiya, ya za a gamu da Allah lafiya. Kullum baya faɗa kansa da kansa, sai dai ya faɗi Allah, sai dai ya faɗi Allah, ya faɗi mahaliccinsa.
Sallallahu alaihi wasallama. Mai yake nunawa? Bayi su kankama Allah, ba shi ba. Shi sa da yayi wafati, Sayyidina Abubakar hudubar da yayi wa musulmi, wannan kalmar ya faɗa, ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda yake bautawa annabi, to annabi yayi wafati. Ma man kana ya abudullaha, wanda yake bautawa Allah, fa inna Allah hayyul la yamut. Allah rayayye ne, ba zai mutu ba. Tunda da Allah annabi alaihi salam ya sada bayi, to yau da yayi wafati sai bayin suka ƙara dai komawa gun Allah, ba gare shi ba alaihi salatu wassalam. Shi kuma Allah yana ta faɗa, duk wanda yake son ya samu alaƙa da Allah to ya riƙe shi. Wa min kulli jabbarin, duk wani jabberi mai girman kai, binasiyatin nasa, sai da annabi ya kama makwarkwadar kansa. Nasiya ita ce wato makwarkwada tsakiyar kai. Ba wani jabberi da ya gagara annabi alaihi salatu wassalam, sai da aka girgiza shi kowai shi, sai da ya kau da shi. Da ya tafi sahabbai suka dora, ba wanda ya rage wanda ba a ture shi ba, babu shi alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya daga yatsa sai da aka kare da yatsa. Kuma duka wannan a cikin shekarun da aka yaƙi, shekarunsa na yaƙi gaba ɗaya shekara nawa ne? Shekara 8. Amma a su sai da duk duniya take dinkalin tsoronsa, ba wani wanda baya jin tsoronsa. Har ya tafi alaihi salam ya bar duniya, amma ragowar daulolin da bai je ya yaƙe su ba suna jin tsoron sahabbansa. Ɗau Daular Farisa, shekara 4000 suna cida kafin a haifi annabi Isa. Kuma har annabi alaihi salam ya zo ya tarar suna nan suna cida a duniya. Amma da suka yi ƙaran gama da musulmi, rana ɗaya aka kau da su. Sai ga Daular Farisa ta zama masallaci, ana sallah a cikinta. Sabbai sun shiga suna karanta alƙur'ani. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'amatin kanu fiha fakihin kazalika wa awrathnaha qauman akarin. Wannan aka shiga ana karantawa cikin fadar, an ture su. Rumawa sai da aka ga bayan su. Ba wata daula, ba wani mai girman kai, ba wani jabberi da ya rage wa duniya sai da annabi ya karya shi. Manaqibuhu, matsayan annabi da muƙaminsa, la wasu mafiha, babu aibu a cikin tarihin manzan Allah. Ba wai gare mu mu masoyansa ba mu ce babu aibu, a'a, ba mu da ba da mu ma da yake ba. Yace limallasa, ga wanda yayi mai kallon kwakwa, ya gama kallon ba zai gano aibu ba. Duk kiyayyen maki haka zai gan shi ya ƙyale, alaihi salatu wassalam. Tunda mu in mun faɗa za a ce so ne ya sa muka ce bai da, to maƙiyin ma ya zo ya duba. Ya ce ajaibuhu, abubuwan mamakinsa suna da yawa ba za su irgu ba. To amma wai don hankalinka ya iya gano ba za su irgu ɗin ba, sai ce ka shuhubi, kamar taurari suke, za ka iya irga tauraro. Wa turbi, kamar ƙasa suke, wannan ƙasar da muke takawa, ka zo ka irga ƙwayoyinta. Walhasa, kamar rairayi, ka shiga kogi ka ɗebo yashi tifa-tifa, ka zo ka ta irgawa. In zai irgu, to abubuwan mamakin annabi za su irgu. In ka ba za su irgu ba, to shi ma nasa ba za su irgu ba. Sai ce wa zalika min amsalihi laysa bil bid'i. Yace ai dama kuma misalinsa irin annabawan da suka zo kafin ya zo, su ma da haka suke, kowa da mu'ujizarsa. To amma biyo mu baitin gaba, sai ce rasulun, kabar kenan, ina mubtada din an shafe shi, ma'ana huwa rasulun, shi manzo ne. Jami'ur rusul duna maqami, duk manzannin nan suna ƙasan muƙaminsa. Ba wai ka ɗauko muƙamin wane ka haɗa da nasa ba, ka ɗauko muƙamin, a'a, haɗe muƙamin nasu gaba ɗaya suna ƙasan muƙaminsa. Basirun, mai basira ne, Kuma mai duba ne, yara ma kalfahu min amami, ina ganin bayansa kamar gabansa, ba wani abu da yake ɓuyan masa, alayhi salatu wassalam. Da wanda ake zamanin Annabi Adam duk ya san shi, zuwa abin da za a yi ran da za a busa ƙaho ya san shi, abin da za a yi a filin barzakh, kabarin kowa ya san me za a yi, abin da za a yi a arsatul qiyamati, har kowa ya shiga wuta, dan wuta, dan aljanna tafi aljanna, duk ya sani. Abin da zai faru a aljannan da abin da zai faru a wutan duk ya sani. Shine basirun, yara ma kalfahu min amami. Haka kallonsa na zahiri ba sai ya juya yake ganin bayansa ba, alayhi salatu wassalam. In za a yi sallah aka yi sahu, yana kallon alƙibla, zai ce wane matso gaba, wane matsa baya, ba sai ya juyo ba, alayhi salatu wassalam. Hamma ya ce wane daina tunanin kaza, ya leƙa zuciyar ya gano tunanin take yi, shi ma a cire shi. Alimun, masani ne, bima fil gaibi, da abin da yake cikin gaibu, ba gaibin ba, abin da yake cikin ta ma ya san shi. Halatti tamihi, a lokacin da abin ya ɓuya annabi ya san shi, sallallahu alaihi wasallama. Wai me gaibu ne? Masu cewa annabi bai san gaibu ba, me gaibin? Duk wanda kai wani tambayi, in ka ce mai ya gaya ma ita gaibin ma, ka haɗa shi da aiki. Gaibu fa kawai abin da kai baka sani ba, kai a gurinka shine gaibinka. Abin da kai baka sani ba, kai shine gaibinka. Yanda Allah babu abin da bai sani ba, shi yasa Allah ya zama alimul gaibi, masanin gaibu. Akwai wanda Allah ya ba ilimi kamar annabi sallallahu alaihi wasallama? To shi mai gaibin a gurinsa kenan. Masu cewa bai san gaibu ba, a fara tambayar su ma menene gaibin ne, su ma fara bambance ta, mu ma fara sanin su a gurin su wai me suka ɗauka gaibu ne. Ko sun ɗauka na abu ne gingiringin sunansa gaibu, wanda shi shine annabi bai san shi ba. A wannan nuska kuma ya ce alimun bima fil qalbi, masanin abin da yake zuciya, halakti tamihi, a lokacin da zuciya ta ɓoye abin, in ya kalle ka zai iya gaya ma me a zuciyarka. Umair bin Wahab ya ishe mu misali. Suka yi mitin shi da Abu Sufyan a garin Makka, ba na ukunsu, su biyu. Umair bin Wahab ya ce wa Abu Sufyan, ba da ban bashi da yake kaina ya min yawa, ga kuma ‘ya'yana mata ne, na mutu yanzu za su tozarta, ga bashi. Ce ba don haka ba, ce ni kaɗai zan je Madina, zan je ne wa Annabi alaihi salam abin da za a ƙarar da rayuwarsa. Abu Sufyan ya ce in dai zai yi wannan aikin, shi ya ɗau nauyin duk bashin da ake bin Umairu bin Wahabin zai biya. ‘Ya'yansa kuma mata ya ce zai haɗa su a cikin ‘ya'yansa, sun zama nasa. Shikenan ya ce in dai kai haka ni ma zan je ta. Shikenan ya samu wuƙa ya sa ta a cikin guba, ta yi kwana da kwanaki, ya ɗauko ta ya ɓoye ya sa a jiki, sai ya nufo Madina. Yana zuwa Madina sai da na Umar sai gan shi, sai ce da ganin wannan fuska babu alkhairi a cikinta. Ya riƙe shi tamau, ya ci kwikwiye shi, ya kawo shi gaban Annabi alaihi salam. Annabi yana zaune a masallaci ya ga Sayyidina Umar ya shigo da shi a riƙe, ya ce sake shi. Sayyidina Umar ya sake shi, ya ce ma ja abik, in ji Annabi, me ya kawo ka? Sai ce ya zo ne zai yi fansar ɗan uwansa da aka kama a Badar. Sai ce bayan wannan fa? Ya ce ba komai bayan wannan. Annabi ce gaya min gaskiya. Ya ce ba wani abu bayan wannan. Sai ce a guri kaza, lokaci kaza, kun zauna da kai da Abu Sufiyana, ka ce kaza, ka ce kaza.
Shi ma ya baka amsa, ya ce kaza, ya ce kaza, ka ɗau wuƙa ka yi kaza da ita, yanzu ma ga ta nan a jikinta, ɗauko ta. Sai ya hutar da kansa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce wallahi kai manzan Allah ne. Ce wannan magana duk maka ba wanda ya santa, ballanta nan ce wani ne ya zo ya gaya ma. Kuma Abu Sufyanan da muka yi ba zai zo ya gaya ma ba. Ce banda Allah ba wanda zai gaya ma, tun da ya gaya ma ni na yadda shi ne Allah ga sai kuma shi ya aiko ka. Sai ya saranda, sai ce amma ya Rasulullahi, ni abin da nake so, ni ba zan zauna a Madina ba, ka ba ni dama in koma maka in zama na, dan duk muka ba wanda ya sai taɓa ni. Zan yi musulunci na a gari na, ba wanda ya sai taɓa ni. Annabi ya ce na baka dama. Ya dawo, Abu Sufyan yana taiwa manyan Makka albishir, an kusa ku ji labari, kun kusa ku ji labari, wani labari yana nan zuwa. Har suka fara mai surutu, ya kai wani labari ne duka dame mu da shi. Sai ya ga Umair bin Wahab yana shigowa Maka da kwallawa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Sufyan ya ce ya haka? Ya ce na musulunta, inda yanda zaka yi da ni kai. Haka ya zame wa mutanen Makka ƙayar wuya, ya ƙi gaba ya ƙi baya. Shi bai ban Madina ba, ballanta nasu huta, kuma a Makan ba yanda za a yi da shi. Haka ya zauna har annabi ya zo ya fatahu Makka, yana garin Makka. To shine yana faɗar abin da zuciya ta ɓoye, zai iya faɗa maka, alaihi salatu wassalam. In kaga bai faɗa ma ba, kawai ƙyale kai, ba wai dan ba a sani ba. Ulumul wara, duk iliman talikai, iliman bayi, fi lafzatin min kalamihi, kalma ɗaya ta zancensa ta ƙara ilimin kowa. To ina ilimin ma an ba nasa ba, alaihi salatu wassalam. In ilimi kake nema, ai sai dai gurinsa. Allah ne ba shi yake sanar da shi. Wa yu'allimaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ubangijinka yana sanar da kai abin da da baka sani ba, dan fadalar Ubangiji a gare ka mai girma ce. Kullum Allah sanar da shi yake. Shi yasa in yi magana daga cikin jawami'ul kalimi dinsa, in ya faɗi kalma ɗaya, sai duniya ta tashi ba a gama feɗe wannan kalmar ba. Illa dai kawai mu yanzu musulmi mu muka ji kunya, mun ƙi mu bincike a cikin maganganunsa. Kafirai kuma suka ɗau wannan layin, yasa ga suna ta ci gaba, suna ta gano abubuwa, kuma ko an ƙi ko an so, duka daga maganganunsa ne suke samowa, alayhi salatu wassalam. Domin kafin ya zo da ina ilimin yake? Ba mutanen? To ina binciken, ina ilimin, ina ganowar? Duk babu. Sai da ya zo, alayhi salatu wassalam, ya zo da iliman, aka fara fitarwa. Da an ɗau wannan maganar, in aka fara feɗe ta ana yi, sai ta ƙara ɓallo wani sabon zancen. Da an shiga sai ya ƙara ɓallo wani sabon zancen. Da an shiga sai ya ƙara ɓallo, haka kuma ila yawmil qiyamati haka maganganun annabi suke, alayhi salatu wassalam. Yasa ana ina jin hankalin mu daina mamaki wai dan tura sun ce sun gano kaza ko sun ce kaza zai faru kuma ya faru. To me a ciki? Ai na mamaki shine na annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ya aiko, shi Allah ya aiko. Masu cewa za su gwada wai science da yake cikin Qur'ani, sai a zo a yi wani bincike, sai a ce ai ga Qur'ani ma ya ce kaza. Wai kamar yanzu Qur'ani ne yake gazgata science. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai dai science ya biyo bayan Qur'ani, ma ba dai Qur'ani ya bi bayan wani ilimi ba, ko na waye kuwa. Ai bai kamata mai mamaki dan wani kafiri mai kashi baya tsarki ya gano wani abu ya yi daidai da Qur'ani, wai sannan ne za mu ƙara jin nauyin abin da Allah ya faɗa ba mu yadda ba, da annabin ya faɗa ba mu yadda ba ne? Sai wani kafiri ya ce haka yake? Allah ya ce ai wala ajabin, ba mamaki an yi adalal fardu, mutum ɗaya ya yi daidai da bil jam'i, da gaba ɗayan jama'a, har ma ya fi su. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.